Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa ya wuni lafiya, barkanmu da dare. To gaskiya wasu maganganu da nake jin 'yan uwanmu musulmai suke faɗa akan wannan abu da yake faruwa da wannan baiwa Allah, ku sani fa ba wai san rai ne yasa aka yanke mata wannan hukunci ba, ba kuma Allah baya son ta ne ya yanke mata wannan hukunci ba. Domin kuwa Allahn da ya ce ya fi uwa da uba tausayin 'ya'yansu, to kaga kuwa duk yadda iyayen wannan baiwa Allah suka kai da tausayinta, Allah ya fi su. To Allah shi da kansa ya yanke mata hukunci. To amma abin mamaki, abin takaici, wai ɗan musulmi, dan na fito na ce ni tun da nake a Najeriya ban taɓa ganin mutum ya yi kisa, alƙali ya yanke masa hukuncin kisa kuma an zo an kashe shi. Sai na ce wannan baiwa Allah ba wai yanke hukuncin ba, a zartar shi ne. Wasu suke cewa ban san shari'a ba, wani ma zan ce wai ban san shari'a ba, a constitution ga abin da constitution ya ce ga kai bawan Allah. Da shari'ar ɗan adam da shari'ar Allah ba ɗaya take ba. Kuma constitution ɗin da kake gaya min, Allah ya tsine constitution ɗin. Domin kuwa duk wani musulmin duniya constitution bala'i ne a tattare da shi. Me yasa ya zama na bala'i? Duk abin da za ka aikata a duniyan nan na kuskure ko na laifi, Allah ya yanke masa hukunci a Alkur'ani. To sai zamana kana musulmin kuma ka aikata abin daga Alkur'ani shari'ar Allah ta ce a yanke, sai ba a yanke ma ba, constitution ya baka kariya. To kaga kuwa constitution a cikin maganganu 100 da dokoki 100 da suke cikinsa, kashi 99 duk jayayya ake da dokar Allah. Kaga ko ba shi da amfani a wajen musulmi constitution. To amma yau ga wani wai constitution ya ba ta dama ta ƙara ɗaukaka ƙara. To baiwa Allah, in baki shawara. A bidiyon ki na ji kina ta kururuwa. Allah ya yaye miki wannan masifa da bala'i. Allah ya yaye miki wannan bala'i. Yaye wannan bala'i shine ki yadda a kashe ki kurum. Domin kuwa duk wanda zai baki kariya akan wannan shari'a to bai kai ya Allah ba. Allah ya riga ya gama baki kariyarsa ta shine da ki yadda a kashe ki. In kika bari aka kashe ki, aka bibiya ta sanadiyar wannan, Allah gafarta muke sake a aljanna direct. In kuma kika bari ɗan adam ya baki kariya da sunan constitution, to ki sani in za ki shekara 1000 a duniyan nan kina cikin masifa. Domin kuwa hukuncin kisa ne a wuyanki. Sai dai in kin biya diyya ko kuma iyayen wannan bawan Allah sun yafe miki, sai ki yi azumi kuma ki ta istighfari, Allah ya yafe miki. Amma in dai ba tare da biyun nan ba kike zuwa zaune a doron ƙasar nan, lalle kina cikin bala'i. Ya ƴan uwana masu goyon bayan wannan abu kamar ba a yi mata adalci ba, to ku sani shugaban masu adalcin, sarkin masu adalci, wanda domin sa aka yi adalcin, shi ya kawo mana wannan adalci a cikin Alkur'ani. Wa kenan? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kuwa babu wani constitution ko wani sakin baka kace ko sakin layi ko sakin me, Allah ya tsine wasu albarka.
Da gwafar da shi constitution ɗin. Ya bawan Allah, ina mai baka shawara ka koma makarantar Islamiyya. In kuma ka sani ka take sanin naka ka faɗi wannan kalami, to ka zama zindiki mutakabbiri. Allah ya gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka shiryar da mu. Allah ka taimaki garinmu jihar Kano da ma ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara wa malamanmu lafiya. Allah don tsarkin mulkinka ka sa in aka yanke wannan hukunci, Allah ka ba da ikon ko da ba a yanke wannan hukunci ya zamana akan wannan baiwa Allah ya zamana an yanke shi, domin wasu matan da suke da niyyar irin wannan abu ya zama musu hanyar shari'a. Albarkacin Alamul Huda alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.